أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambaye da amsoshi kai tsaye. In ba a manta ba, kamar yadda muka sanar a baya, yan uwa su turo tambayoyi sai mu ƙoƙarin amsa gwargwado abin da Allah ya sanar da mu. Ga tambayoyin kamar haka. Na farko, Muhammad Nasir ya ce, "Assalamu alaikum Maulana, shin mutum yana iya ambatan Allah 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 a matsayin zikiri ko sai dai la ilaha illallah? Allah ya saka da alkhairi, amin." To, la ilaha illallah hiya afdalu wujuhi zikri, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A cikin duk fiskokin zikiri babu kamar la ilaha illallah. Hadisi ya zo ingantacce cikin Muwatta Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairud du'ai alhamdulillah wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen addu'a babu kama alhamdulillah. Sannan fiyayyen abin da na faɗa, ba ni kaɗai ba, da dukkan annabawan da suka gabata, babu kamar la ilaha illallah. To amma Allah Allah shi ma zikiri ne da nassin Qur'ani. Alqur'ani, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana kiran ya Allah Allah Allah, in ya kira Ar-Rahman sai suna cewa Muhammadu yana cewa mu kadaita Allah, shi ma Allahnsa ba ɗaya ba ne, Allah biyu ne. Gashi kan ce Allah, wata ne ce Ar-Rahman, ashe ya nuna ba Allah, Allahnsa ba ɗaya ba ne, tun daga sunan ya fita. Sai Allah yake ba su amsa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna bima kanu ya'malun. Sadaqallahu al-azim. Suratul Anfal. Cewa sunaye masu kyau duk sun tabbata ga Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala da ake kiransa da su. Ku kira su da kowanne a ciki, ku bar mutanen da ke ilhadi cikin sunayen Allah, Allah zai saka musu da aikinsu. A cikin suratul Isra ya sake ba su amsa da magana Allah Ar-Rahman din. Ya ce wa ma'aiki alaihi salatu wasalam, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Kira Allah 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 ko ku kira Ar-Rahman Ar-Rahman Ar-Rahman, ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira, ba wai Ar-Rahman daban Allah daban ba ne yadda kafiran Makka ke da'awa ko kusa. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna, ko ma wanne kuka kira sunan Allah ne guda ɗaya, sunayen ne sun kai 101. Inna lillahi ta'ala 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah subhanahu wataala yana da sunaye 101, duk wanda ya haddace su ko kuma duk wanda ya aiki da su ko duk wanda ya yi ƙoƙari ya sifantu da halayen sunayen gurgudun yadda ɗan adam zai iya wajen Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai da sauransu, to zai shiga aljanna. To anan Allah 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 zikiri ne. La ilaha illallah shine afdal wujuhi zikri, amma Allah Allah, Ar-Rahman Ar-Rahman shi ma Allah ake kira, ambaton Allah ne zikiri. Wallahu ta'ala alam. Ya wannan mun buɗe bayani ne mai tsawo na maganan zikiri da Allah Allah. Alqur'ani ya faɗa cewa qulillah, duk da za a ce Allah a nan a siyaƙi na karatun ya zo amsan tambaya ne cewa wa ma qadarullah haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Wato cewa wannan ayoyin dalilin saukansu, akwai wani kafiri, wani Bayahudi a Madina wanda ya jaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutum ne mai kiba, yana da katon ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka san a Taura Allah ya saukar wa Annabi Musa cewa inna Allah yakrahu hibras sami.
Allah baya son malami ƙato mai ƙiba, wato kamar sifan shi wannan malami bai hudan. To jin haushin haka ya san da gaske akwai magana da Attaura. Sai ya ce ai shi kwata-kwata ma Allah bai saukar wa kowa ma wani littafi ba, Allah bai taɓa saukar da wani littafi ma wani ba ma anzalallahu ala basharin min shay. To shine wannan ayin suka sauko su bashi amsa cewa wa ma qadarullah haqa qadari, ba su girmama Allah matukan girmama shi ba. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, a lokacin da suke cewa Allah bai saukar da komai ba ma wani dan adam, ma wani bil adama ma Allah bai taba saukar masa da wani abu ba, ba ma wai a taurar ba, ya ma Musa komai, tunda dai gashi an rawaito Allah ya taɓa akwai maganin cewa an zagi mai sifofinsa, to Allah ma bai taɓa saukar kowa komai ba. Sai Allah ya ce wa annabi ya kalubalance shi, man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi na attaura, wanda haske ne ga mutane kuma shari'a, wanda ta jaluna qaratisa tubduna, kuna yayyanke karatun ayoyin attauran, ku daddatse su, ku ɓoye na ɓoyewa, ku bayyana na bayyana, tubduna wa tukfuna kaseeran. Kuma a attauran wa ullimtum ma lam ta'lamu, Allah ya koya muku abin da ba ku iya ba, ba ku kaɗai ba, antum wala aba'ukum, da ku da iyayenku duk ba ku sani ba, Allah ya koya muku. Waye ne yayi haka? Man anzala alkitaba allazi ja'a bi Musa, wane ne? Sai ce qul Allah, ka ce Allah, summa zarhum fi khawdin yal'abun, ka ce Allah sannan ka bar su ta kutsawa cikin wasanni da zancen banza. To anan kuma qul Allah, ka ce Allah, umarni ne shi ma, ya Rasulullah ka ce Allah, ka bar halitta kuma ta ita kutsa cikin surutun da ba Allah, wato wanda yake ba na Allah ba, abinda duk ba Allah ba ya zama khaudu fil la'ib, ya zama kutsawa ne cikin wasanni. To wannan kenan. Malamai sun yi talifi da yawa akan wannan mas'ala ta zikiri, da cewa Allah Allah zikiri ne, la ilaha illa afdalu wujuhi zikri, da makamin da mutum yake kawo ce Allah Allah, wanda wannan lokaci ba zai ba mu dama mu yi wannan ba da yake ga tambayoyin da yawa. Wallahu ta'ala alam. Sai mai tambaya na biyu, Awwal Muhammad, yake cewa assalam Maulana, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya jaddada rahama ga ruhin Maulana shi, amin. Allah ya ƙara masa kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan dan uwa addu'a ya mana, amin, mun gode. Sai Musa Sallau Musa ce assalamu alaikum Maulana Saidi Dr. Bashir, barka da wannan lokaci. Tambaya ta yau, shin maganar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi magana akan cewa duk wanda yayi wa annabi salati 100 zai shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa tare da ma'aikin Allah ko wani abu makamancin haka, shin a iya rayuwar mutum ne in yayi wannan adadin, koko in wannan adadin ya zama shine adadinsa na ƙarshe a rayuwarsa? Allah ya samu ga manzon Allah, amin, sallallahu alaihi wasallam. Naku Musa sallallahu Musa Kwadon. To Malam Musa, Allah ya samu ga annabi yadda ka faɗa, amin, sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan adadi ya zo cikin hadisin Sayyidina Anas dan Malik, man salla alayya salatan wahidatan salla alayhi biha ashran, wa man salla alayya ashran salla alayhi biha mi'a, wa man salla alayya mi'atan salla alayhi biha alfa, wa man salla alayya alfan zahamat kafu kafi ala babil janna, wa fi riwayatin man salla alayya alfan kutiba lahu bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minal azab. Cewa wanda ya min salati ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya mun 10 Allah zai masa 100, wanda ya mun 100 Allah zai masa 1000, wanda ya mun 1000, to da ni da shi kafaɗa da kafaɗa za mu shiga aljanna. A wasu ruwaye wanda ya mun salati 1000 za a rubuta masa har abada ba shi ba jahannama, ba zai shiga ba. Za a rubuta masa kuɓuta daga jahannama, bara'atun minan nari. Za a rubuta masa bara'atun minan nifaqi, kuɓuta ga barin munafinci, har abada ba zai zama munafiki ba. Allah Allah ka samu a ciki. Zai samu, za a rubuta masa kuɓuta daga azaba kowace iriya, tun daga takabari har ta kowace iriyar azaba, wa bara'atu min al'azab. To wannan falala ce mai yawa, ko a rayuwanka aka tara salatin ka kai 1000 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a zama ɗaya ko a zama 10, kai ko tattarawa aka yi kai 1000, to ka shiga wannan falala insha Allah.
Saboda ba cewa duk wanda ya mun salati ɗaya a rana guda ko kuma a wata ko a shekara ko a rayuwa ba. Ittifaqi na malaman musulunci, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibin ne walau marratan fil umri. Wajibin mutum da ya zo duniya ya mutu bai wa annabi salati ba, to bai bi umarnin Allah ba. To amma an tattara wanda kai a rayuwa sun kai 1000, to tabbas ka shiga wannan albishi mai albarka cewa za mu samu shiga da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun yi, Allah ka sa muna ciki, ka faɗa da ka faɗa. Nan ana so a girmama bawa ne. Ba wannan hadisin ne kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga aljanna da mutum ka faɗa da ka faɗa. Akwai hadisai da dama. Ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini yawmal qiyamah au kama qala. Yace da ni da wanda ya riƙe maraya, yadda kaga yatsun nan guda biyu ka faɗa da ka faɗa, da ni da shi haka za mu tashi alƙiyama mu shiga aljanna. Ya ce da ni da wanda ya taimaki zawarawan mata da mazansu suka rasu suka bar ‘ya'ya marayu, ya rene su ya tsaya musu, to za mu shiga aljanna da ni da shi. Wato wannan kenan. So wannan ibarar takan zo a hadisi saboda kwadaitarwa kan falala, kuma annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne, hakan zai faru insha Allah. Kuma ga kwadaitarwa ga falala Allah ya bayar, Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Sai Malam Sunusi Tanimu yake cewa salam, da fatan an tashi lafiya. Yace Maulana, ina tambaya akan hukuncin mutumin da ya ce ma matan shi ni da ke babu aure har abada, kuma ko kuma ya ce ma matan shi tana zaman kanta. Daga Sunusi Tanimu Turunku Sabuwa. Na gode. Malam Sunusi Tanimu Turunku Sabuwa, mutum ya ce matansa daga shi da ita ba aure, wannan kalmar shika ce. To har abada ɗin ne za a ɗauka watakila yana nufin saki uku, ko kuma a'a cikin fishi ya faɗa da sauransu, tunda bai ayyana saki ukun ba. Amma aure kan aslan ya ce babu aure ya mutu, ko bai ce har abada ba, mutuwan aure ne. Saboda a cikin shika akwai kinaya, akwai sarihi, akwai kinaya, akwai kuma wanda za ce kaman shibu sarihi ne ko menene, haka dai malamai suka raba su gida-gida. Amma aslan akwai sarihi, akwai kinaya. Wato mutum ya amfani da sarihun lafzi ya ce ya saki mata, ko kuma ya kinaya, magana da take da implication, da Hausa a ce misali ko tana da harshen damu, za ta zama tana ihtimalin ma'ana fiye da ɗaya wanda ake buƙatar tarjama. To in dai ce babu aure, wannan sarihun lafzi ne, in dai ce shi da ita babu aure. To cewa har abada kuma wannan yana ihtimalin ma'anoni, yana iya zama saki uku ne, amma da yake bai furta ukun ba, za a so a ji me yake nufi, saki ukun ne ko kuwa. Wallahu ta'ala alam. Sai wani M Ozil Gano yake cewa assalamu alaikum, sai ni ba ni da tambaya amma ina fata alkhairi. Amin, mun gode. Sai Suleiman Shitu Ahmad ya ce assalamu alaikum, wani me falalar karanta ya dafi'u da ya salam? Ya dafi'u da ya salam suna cikin al-asma, suna cikin asma'ullahi husna wanda Allah ya ce mu kira shi da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi. Suna cikin sunayen Allah guda 101 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a hadisi, ya ce inna lillahi ta'ala tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Kuma kowane suna cikin sunaye 101 nan akwai aikin da yake na musamman. Ya dafi'u dai ba sai an gaya maka ba, ka san ana neman dafi'u bala'i ne, dafi'u durri. Shi da kansa yana cewa amman yujibul mutarra idza da wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al. Allah shine mai yaye bala'i, mai kuma mai yaye damuwa, mai kuma kauda masifa, kauda bala'i ya faru. Sannan ya salam yana cikin shi ma sunan Allah, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam, ya salam.
To waɗannan kenan. Da haka falalan karanta su shine ma'anan sunayen, shine falalan karanta su. Kowane suna daman ma'anan shi ke sa wani lokaci ya kamata aiki da shi ko a wani yanayi. Akwai sunan da ake roƙon Allah arziki da shi, akwai wanda ake roƙon Allah kariya da shi, akwai wanda ake roƙon Allah ruguza maƙiya da shi, akwai wanda ake roƙon Allah zaman lafiya. To kowane suna ma'anansa yake bayyana cewa me ake so a roƙi Allah a kai. Wallahu ta'ala alam. Sai Jamilu Dahiru ya ce, assalamu alaikum akramakallahu, ina maka fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, mace ce aka ɗaura aurenta da mutum, kafin ta tare sai ya mutu, shin za ta yi masa takaba kuma za ta ci gado? Mace an ɗaura aurenta ta shiga cikin zimma na auren mijinta daga lokacin da aka ɗaura aure. Idan kuma aka ce ya rasu, matarsa da ta tare da wadda bata tare ba duk sai sun masa takaba. Idan kuma aka ce ya rasu, duk matan da ke da igiyan aure a kansa ko ya idan ya mutu bai bar 'ya'ya ba, rabon matan shi 1/4, rubu'i kenan, kamar yadda zuwa nassin Alƙur'ani. In ya mutu ya bar 'ya'ya kuma 1/8. To wannan shine hukunci. Wallahi a shi wannan dan uwa yake tambaya daga Nijar, mai suna Sayyidina Ali, kamar yadda ya rubuta sunansa, ya ce idan mutum yana sallah yana shakku, shin baɗi zai ko ƙabli? Ya dogara. In yana shakkun ƙari ne ko ragi, bai tabbatar wanne ba. To manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana cewa idan mutum yana shakku a sallah cewa ko ya ƙara ko ya rage, to ya ɗauka a matsayin in yana ganin kamar ya yi raka'a uku ne ko ya yi raka'a biyu, to ya ɗauka a matsayin ya yi raka'a biyu maimakon uku, sai ya ciki to biyu, tunda biyun yaƙini ne, na uku ne shakka. To sai ya gina kan yaƙini, sai ya cikito raka'o'insa guda, sai ya cikito raka'o'insa guda, ya cikito raka'o'insa guda biyu, sai ya sallame. In ya sallame sai ya sujada baɗi. Haka zai in shakku ne. In kuma ya tabbatar ƙari yayi, in ya tabbatar ƙari yayi, to sai ya, in ya tabbatar ƙari yayi sai ya baɗi, wanda kaga ba shakka ba ne kenan. In ya tabbatar rage yayi kuma sai ya kabli. Amma in shakka yake sai ya gina kan yaƙini, ma'ana yayi badin, yayi sauri, yayi kablin. Ma'ana ya dora akan yaƙini sai ya badi. Wallahu alam. Ina fata an gane. In ƙari ne badi, in ragi ne kabli. In shakka yake ya gina kan yaƙini, misali shakka raka biyu ko uku, to ɗauka biyun ne. In ya cikito guda biyun sai ya sallama, sai su jiran badi. Allahu alam. Sai Balarabe Wai Adam, assalamu alaikum, yace sai di barka da yau, fatan kana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Allah ya kai haske kabarin shehu ya sada shi da abun ƙaunarsa, amin. Yace malam, dan Allah ina son a mun cikakken bayani akan abubuwan nan guda biyu, wato sujudul qabli da badi, ta inda suka bambanta, dukkan guraren da ake yin qabli, dukkan guraren da ake badi, da dalilin yinta. Na huɗu, hukunce hukuncensu. Tambaya ne guda huɗu amma duk dangane da sujudu sahwi. Na farko ya ce ta inda suka bambanta. Na biyu, dukkan guraren da ake yin ƙabli. Na uku, dukkan guraren da ake badi da dalilin yinta. Na huɗu kuma hukunce hukuncensu. To wannan ahkamu wato sujudu sahwi ake cewa sujadar rafkanuwa, ƙabli ne da badi. A inda mu a Malikiya, a inda mutum ya yi ƙari a sallah, ana ganewa ta inda suka bambanta, abinda ake ce sujudan ƙabli shine wanda idan ka zauna kai tahiya kafin ka sallame, qabla salami, shine as-sujudu qabla salam, shi za ka ce masa qabli, qabla salam, kafin ka sallame za ka yi qabli, shi za ka shi qabli saboda Sujud ne qabla salami ba ba'da salami ba, shi za ki ce masa qabli. Shi ko na baji as-sujud ne ba'da salam, sai ka gama ta iya ka sallame sannan kai sujada, in kai sujada sannan ka dago sai kuma ka sallame. Mu a Malikiya muna yin tayya, amma sauran ba sa yi. Jumhuru na malamai ba sa yi, da Ahnaf da Shafi'iyya da Hanabila duk ba sa yi. Amma mu muna yin tayya kafin mu sallame. To da farko na ga maka inda suka bambanta. Na qabli ana yin sa kafin sallama, shi yasa ake masa qabli, ma'ana as-sujudu qabla salam. Na ba'di ana yi ne bayan sallama, ma'ana as-sujudu ba'da salam. To bambancin su kenan. Tambaya ta farko. Na biyu, dukkan guraren da ake yin qabli. Guraren da ake yin qabli wurare guda biyu ne. Idan mutum yayi ragi, qabli zai. Man na ƙasa sajada qabla salami, wanda ya rage wani abu zai sujada ne kafin sallama. Wa man na ƙasa wa zada, wanda ya ƙari ya kuma yi ragi, kaga ya laifi biyu kenan ko? To shi ma zai sujadan qabli ne, sajada qabla salam. To idan kuma mutum ya ƙara ne, ya yi ziyada, mana ya ƙari a sallah, ya ƙara wani cikin sunan, misali sun kai kamar suna biyu ko uku, to shi kuma in ƙari ne zai sujjada ne ba a bayan sallama. Hikimar shi ne wanda ya ragi, ai kaga bashi ake bin sa, to kafin ya sallame zai wannan sujjadan a matsayin maimakon abin da ake bin sa da ya rage. Matukan ba ya kai raka'a ba, in yi raka'a ne zai tashi sai ya maida raka'a, in ya maida ta, to in rafkanu ya zauna da zai sallama ya fasa ya maida raka'ar, to in ya zo sai ya sallame sai ya yi ba'adi, saboda zaman ne ƙari, zaman da ya ɗauka na sallaman ya zama shine ƙari. Wannan kenan. Idan kuma wato a ina ake yin su shine idan mutum ya yi ragi, ƙabli zai, in ya yi ƙari ya yi ragi a sallah guda, ƙabli zai yi. Ana gane wannan? In ya zauna ya ɗauka sallama zai, sai ya tuna ana bin sa raka ɗaya, sai ya tashi ya kawo ta, to in ya sallame ne zai sujjada, saboda wannan zaman da ya da zai sallama ya fasa, shi kansa zaman ya zama ƙari, dole ne a yi masa sujjada. To wannan shine inda ake yin su kenan. Ƙari ba'adi za a yi, ragi ƙabli za a yi. Ma'anan ƙari sujada bayan sallama za a yi, ragi sujada kafin sallama za a yi. Sujada bayan sallama shine ba'adi, sujada kafin sallama shine ƙabli. To guraren da ake yin ƙabli, sai dukkan guraren da ake yin ba'adi. Inda ake yin ba'adi kuma kamar yadda na faɗa, in an yi ƙari, hukunce-hukuncensu, hukuncinsu shine kowanne dole ka yi shi tunda an bi ka ne ƙari, ka yi sallah ka rage, ko ka yi sallah ka ƙare. Annabi sallallahu alaihi ya koyar da su a matsayin dole a yi saboda sallah ta cika, saboda ana iya bin mutum bashin ƙabli, sujadan badi, sun ce ko bayan yaushe ne ko bayan wata, waɗansu na cewa ko bayan shekara, in ya tuna to zai zo yi alwala ya zai sujadan ta wata sallah da ta wuce can da daɗewa da ya manta bai mata sujada ba. Sai Abdurrahman Lawan yake cewa tambaya ta shine menene hukuncin waɗanda aka musu jifa, asiri, ko aka haɗa su da shaiɗanun aljanu masu hana su cikakken ibada ba da son ransu ba? Shin za a mashi bawan hukuncin laifinsa gaba ɗaya ne, ko dai waɗanda suka yi abin suna da kamishin a ciki? In ya tabbata jifansa suka yi, Allah ne ya san daidai, Allah ne ya san gaibu, Allah ne ya san abin da ya ɓuya. Amma in ya tabbata jifansa suka yi, su suka jefe shi, kaga sun kwashi laifinsa kenan. Shi Allah ya ji ya gani, sai ma dai ya bi su kadi, ya bi su abin nan, amma laifi zai koma kansu su da suka jefe shi. Har ya tabbata sun jefe shi ne, sun masa asiri. To wannan kenan, Allah masani. Tasiu Adamu Aliyu yake cewa assalam akramakallahu, tambaya ta su ne ahlu aliyin, ahlu ja'farin. Wato an ce ahlu, ba za ce ahlu Aliyu ba, ahlu aliyin, ahlu ja'farin, ahlu aqilin, ahlu abbasin. Dole ya zama ya samu kisra saboda mudafun ne da mudafun ilaihi, ba yadda za a yi idafa Bai kawo kuma kisra ba, abinda aka jingina kan wannan mudafin ilai ɗin dole ya zama yana da kisra, al-ismul mudaf ne. To shin su waɗanda ka lissafa ahlu aliyin, jikokin al-Imam Ali ibn Abi Talib kenan radiyallahu ta'ala anhu wa karrama wajahu, ƴaƴansa da jikokin suna yake masa ahlu aliyin, sawa'an na ƴaƴansa da Fadima wanda su suka fi daraja babu kaman su, sai kuma ƴaƴan sauran matan da ya aura waɗanda ba sai da Fadima alaihi salam ba bayan ta rasu. Tabbas tana da rai bai mata kishiya ba, amma bayan ta rasu ya auri wata baiwar Allah daga Banu Hanifa. An ce kuyanga ce, wani suka ce kuyanga ce da aka yi yaƙin Musailama a Banu Hanifa aka same ta, ta faɗa haƙƙin Ahlul Bait ta zama haƙƙin Sayyidina Ali, sai ta haifa masa ɗansa Muhammad wanda aka fi sansa da Ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn Ali. Shi kaɗai ne ɗan Sayyidina Ali na farko bayan Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da Sayyidina Muhsin da Sayyidatuna Zainab da Sayyidatuna Ummu Kulthum, ‘'ya'yan Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Sayyidina Ali. Wayannan ‘'ya'yan nasa ‘'ya'yan Sayyida Fadima, bayan Fadima ne aka haifa masa ɗa namiji ya sa masa suna Muhammad. Ita wannan Alhanafiya ita ta haifa masa su. To kuma ya yi tsawon kwana, ya girma, ya rayu da yayun nasa Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, ko da yake sun rasu sun bar shi. Shi Sayyidina Hassan ya rasu ya ta shekara 50, matarsa Jadatu bintul Ash'as al-Kindiya ta sa masa guba, Banu Umayya ta suka bata guba ta sa masa abinci saboda Yazid ya zama sarki. Shi Yazid ne ma ake gani shi yasa shi ya bata. To shi kuma Husaini sojojin Yazid ne suka shahadantar da shi a Karbala. To shi Ibn al-Hanafiya ya yi tsawon kwana har bayan sun yana nan. To wayannan su ne a ahlul baitin ma sun fi kowa daraja, su ƴaƴan Sayyida Fatima alaiha salam, ƴaƴan Sayyidina Ali. Akwai ahlu Jafarin, ƴaƴan wan Ali, Jafar ibn Abi Talib. Tsakanin Jafaru da Aliyu shekara 10, kuma uwarsu ɗaya. Tsakanin Jafaru da Aqilu shekara 10, kuma duk uwa ɗaya ta haife su. Tsakanin Aqilu da yayansa Talib, wanda ake cewa Abu Talib ɗin ake masa alkunya da shi, shi ma shekara 10. ‘Ya'ya ne guda huɗu, uwarsu ɗaya, tsakaninsu shekara goma goma. Wannan ba ƙaramin abu mamaki ne a tarihi ba. Abu Talib babban ɗansa Talib sunan shi, kuma shekaransa yana da shekara 10 aka haifa masa ƙani shine Aqilu. Aqilu na da shekara 10 aka haifi Jafaru. Jafaru na da shekara 10 aka haifi Ali ibn Abi Talib. Wani shine ɗan auta a ‘'ya'yan Sayyidina, a ‘'ya'yan Abu Talib. To kuma amma shi fi daraja duka radiyallahu ta'ala anhu, saboda a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma, bai taba sujjada gunki ba, kuma ya karɓi musulunci daga zuwa musulunci, ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama Annabi ya tarbiyantar da shi, ya aura masa ‘'yarsa Sayyidatuna Fatima wacce tafi daraja duniya da lahira. Aka haifi wannan salsala na ‘'ya'ya masu sharifai masu albarka. To Jafar shi ma akwai ‘'ya'yansa, su ne ahlu Jafarin. Akwai Abdullahi bin Jafar, shine babba a ‘'ya'yansa. Ya auri ‘'yar baffansa Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali. Ita ce Sayyidatuna Zainab bintul Imam Ali ibn Abi Talib. Shi Sayyidina Abdullahi dan Jafar at-Tayyar shi ya aure ta. Shi Abdullahi bin Jafar daman shi Sayyidina Ali haka yake, haka yi dalilin ma da yasa da matarsa Sayyida Fatima ta rasu, cikin matan da ya aure akwai matar wansa Jafar. Bayan Sayyidina Abubakar ya rasu, daman Sayyidina Abubakar ya aure ta bayan Jafar ya yi shahada da ta gama ta kaba. Da Sayyidina Abubakar ya rasu ta gama ta kaba, sai Sayyidina Ali ya aure ta dan ya tattaro ƴaƴan wansa Jafar din ya tara a gidansa, tare da tsakaninsa da matar wan nashi shekara 10. Amma kaga dole virtually ita ma tana iya girman sa kenan, tunda matan wansa ne. Amma kuma haka ya aure ta idan ya tattara ƴaƴan wan nasa a gidan shi, ya kuma tattara su, ya ɗauki ‘yarsa babba sai da Zainab ya aura wa babban ɗan wan nasa shine Abdullahi ɗan Jafar. Ya ɗauki Ummu Kalsum, Ummu Kalsum sai na Umar ya aure ta. Amma bayan kai sai na Umar ya yi shahada daga baya, lokacin bayan ta gama ta kaba, sayyidina akwai Muhammad ibn Jafar, Waɗansu sun ce shi ya auri Ummu Kulsum, suka ce a'a, lokacin da aka yi Karbala aka dawo, sai ya zama ita sai da Zainab da yake ita ake ce masa matsalatu Karbala, duk yaƙin da aka yi nan ita ce ta yi jaruntan da ta yi, da ita aka yi wannan gwagwarmaya. Tashin hankalin da ta gani a Karbala ya sa ta ba mijin haƙuri, ba za ta iya zama aure ba. Da Allah ya yafe mata, ya sauwaƙe mata, saboda abin da ta gani a Karbala nan ba za ta iya kuma ci gaba da zama ba da suna aure. Cikin mutuntawa da darajantawa da fahimtar juna, mijin ya sauwaƙe mata saboda ba ta cikin hayyacin da za ta iya ci gaba da zama aure. To amma kuma da yardanta da yardan dukkan dangi, dan dai kar ya zama an rabu a zumunci, sai ya auri kanwarta, ita ce Ummu Kulthum bintu Imam Ali ibn Abi Talib. Haka dai malaman tarihi suka rubuta, suka ce Muhammad ne ya aure ta. Akwai Aun, kanin Jafar din, a sorry, kanin Muhammad. Akwai Abdullahi ibn Jafar, shi aka fi sani. Akwai Muhammad ibn Jafar, akwai Aun ibn Jafar, su uku. Ranan da babansu ya shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen ita mahaifiyar tasu Asma bintu Umaisi radiyallahu ta'ala anha, wanda da ita Ja'far ya zama Habasha. Da ya shigo ta ga yana kwalla, ta ce ya Rasulullahi, tunda na kana kwalla, wallahi na san Allah ya karɓi mijina, Allah ya karɓi Ja'faru. Haka ta faɗa, bata jira ma ya furta mata ba. Sai ya ce ki kawo mun ƴaƴana, ƴaƴan ɗan uwana, wana ƴaƴan Ja'far ɗin. A kawo su da Abdullahi da Muhammad da Aun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube su ya ce shi da Abdullahi yayi kama da ni dan yayi kama da babansa Ja'far, tunda Ja'far shine ashbata khalqi wa khuluqi ya Ja'far. Ja'far kai kama da ni a halaye, kai kama da ni a halitta. To tunda ya gaji babansa ya kama da baban, kaga ya fi kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ba kama da Annabi 100%, amma Annabi ya ce yana kama da shi. An san Annabi a komai sai ya zama na daban, alaihi salatu wassalam. To shine wa shabaha aban nasi fakr musannad, inji Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. To Ja'far kenan. Sai Annabi ya ce Muhammad din kuma yayi kama da baffa na Abu Talib, wato ya gaji kakansa, ya fi kama da kakansa Abu Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je aka musu aski, aka musu sosai, aka rage gashin kansu a lokacin da abun ya faru. Ya ga gashin su yayi yawa sosai, ya ce a ji musu sosai. To sai Aqilu, shi kuma wan Ja'far din, ahlu Aqil su ma Ahlul Bait ne, kamar yadda ahlu Aliyin, ahlu Ja'farin, ahlu Aqil su ma Ahlul Bait ne. Ƴaƴan Aqilu dan Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ƴaƴansa Ahlul Bait ne. Fitacce a cikin ƴaƴan Aqilu shine Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Muslim yana cikin manya-manyan sojojin al-Imam Husaini radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya tura su Iraq su je su karɓi baya a Kufa, ya karɓi baya a maimakonsa. To da ya je sai ya karɓi baya na wajen mutane dubbai sun yi baya ma Husaini a maimakon a hannunsa. Sai ya aika akan cewa Husaini ya taso ya zo, da gaske ne jama'an nan suke, ba ƙarya ba ne. Sai na Husaini kuma da ya taso yana zuwa, ashe shi Yazid ya ji labari, sai ya canja gwamnan Kufa. A lokacin Nu'man ibn Bashir al-Ansari shine gwamnan da Muawiya ya tafi ya bari. To sai Yazid dan Muawiya ya tuɓe shi, ya naɗa wani tsinanne la'ananne ana cewa Ubaidullah bin Zayyad, Zayyad ibn Abi. To wannan Ubaidullah bin Zayyad din shine sai aka kamo Muslim ibn Aqil da sauran mutane da mai masaukin sa da sauran su, yake kukan kashe ku zan yi, ko ma me ku isar da ku, in kuna da wata wasiya ku yi. Sai shi Muslim ya ce to ni ba mutum ya dame ni ba, amma na sai yadda ka kashe ni, in Hussein ya zo shi ma haka za ka kashe ka, bani dama in rubuta wasiƙa in ce ya koma, wannan labari ya canza tunda yanzu yana hanya yana zuwa. Ya ce an baka. To da ya rubuta wasiƙa ya ba wa ɗan saƙo ya kai, ce kar ka tafi, ka jira sai an kashe mu ka ga gawa na, saboda in ka je ka ga Hussein da idon ka ma ka ga gawa na, saboda ya koma. To da ɗan saƙo ya jira sai da aka ɗaura su ginin da ya fi tsawo a Iraq, a Kufa, aka ce su tsinewa su wayannan bayan Allah alu baita su sai su yi faɗi baƙaƙen magana, suka yi wa Annabi salati, suka yi wa 'ya'yan gidan salati, sannan a kashe su. Da aka kashe su, shi wannan ɗan saƙon sannan sai ya kamo hanya ya zo da wasiƙar Muslim. Bayan ga an kashe Muslim ɗin ya ga gawansa, dama ya ce kar ka tafi sai an kashe muka gawana. To da ya je samu al-Imam Hussein hali ya kusa ya yi nisa a hanya, sai ya ce masa Muslim ya aiko da saƙo. Ya ce ba damuwa ka faɗa. Ya ce ranka daɗe, saƙon na buƙatar sirri. Ya ce ainihin ba wanda nake ɓoye sirri, daga iyalaina ne sai ‘'ya'yana, ‘'ya'yan wana Hassan Sai kuma 'ya'yan Musul da iyalansa. To kar ka ji komai. To sai ya faɗa ce, to yanzu dai magana da ake musun baya duniya, kuma kan a kashe shi ya nemi in tsaya in ga dan in ga maka lalle ka koma, lamuran nan sun canza. Faɗin haka sai iyalan musulmi suka fashe da kuka, suka ce wallahi ko ka koma mu ba za mu koma ba, mu ma sai mun je inda aka kashe a kai mu. Sai na Hussein ta to ni kuma ya tafi hidima ta an kashe shi, ya zan yi bar ku tafi babu ni, ai dole a tafi. To walakin liyaqdiyallahu amran kana maf'ulan, saboda dama haka Allah ya kaddara dai zai faru. Suka ƙaraso wurin, tambaya ya sunan nan wurin, aka ce Karbala, ma'ana karbun wa bala. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunan wurin ya ba da ma'anan abin da zai iya faruwa wurin. To sai aka abin da aka yi marar daɗi. To shi dai Muslim shi ya fi shahara a cikin ahlu aqilin. Sai ahlu Abbas, su ma sharifan ne, ‘ya'yan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi Abbas ibn Abdul Muttalib an san matsayinsa. Manzo Allah yakan dube shi ce haza baqiyatu abai, wannan shine ragowan iyayena, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tafi ga ragowan su, Abbas shine ragowan iyayena alaihi salatu wassalam. Yana girmama shi, kuma sahabbai na girmama shi da wannan. Idan Umaru da Usmanu sun ga Abbas akan raƙumi ko akan doki, a guje suke zuwa su kama linzami su riƙe masa ya sauka a matsayinsa na baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'umma tana mutunta shi, tana girmama shi da wannan. An tambaye shi wata ran aka ce da kai da don shi da manzon Allah sallallahu alaihi shekarun kusan daidai ne, ba nisa tsakani shi Abbas. An tambaye shi wata ran aka ce wai shin da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam man akbaru, anta am Rasulullah? Yace na, ya ce Rasulullahi akbaru wa ana asannu radiyallahu anhu. Wai da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali inda waɗansu ne ba Annabi ba a kwatanta da Annabi, a ce waye babba? Sai ce Annabi ne babba, amma shekaru na sun fi yawa radiyallahu anhu. Saboda ladabi wa manzo Allah, ba a ce mutum ba zai ce ya kira kansa huwa akbaru kuma ya ce Rasulullah akbaru min Rasulullah, ba a faɗi saboda ladabi sallallahu alaihi wasallam. To Abbas ya riga an sani fitacce a yayansa Abdullahi, da an ce wa an ibn Abbasin, an ibn Abbasin ata ya kari mufariqul jama'ati fin nari. Da an ce an ibn Abbasin ba a tambaya, an san Abdullahi ne. Jama'a sun ɗauka Abdullahi kaɗai ma Abbas ya haifa, saboda kullum an ce Ibn Abbas ba sunan da ke zuwa zuciyar mutum sai Abdullahi. Abdullahi ba shine ma babba yayansa ba, yana da yayu da dama, ba shine babba ba. Sun kai su kaman kusan 10 a wurin babansu ‘ya'yan Abbas. Akwai Fadlu shine babba, da shi ake wa Abbas ɗin alkunya Abul Fadli, ba a ce masa Abu Abdullahi, shi Abbas ɗin Abul Fadli ake ce masa. Uwarsu kuma ana ce mata Ummul Fadli, ita ma da ɗan fari ake mata alkunya, baban Falalu, da Hausa kenan suke cewa Falalu, Larabci Fadalu. To uwar Fadalu ita uwar ma kenan. To amma kuma duk da haka Abdullahi da yayi karatu yayi ilimi, sai ya zama kamar shi ya bayyana suna Abbas ɗin ma, Allah na tuba, kamar suna Abbas yayi amo ne a duniyan ilimi albarkan Abdullahi dan Abbas. Abbas dan Abbas na kuma ba wai ya fara karatu da wuri so da wannan sallallahu alaihi yayi riwayan hadisi da dama kai tsaye. Akwai hadisansa fitacce a ciki, akwai shine inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gulam inni uallimuka kalimatin ifazillah ya faska ifazillah tajidu tujaka ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda wa alamu anna al-ummata law wa alamu annahu law ijtama'at al-ummatu ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in katabahu Allah laka wa anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka bi shay'in illa bi shay'in katabahu Allah laka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf aw kama qala. Ya kai wannan yaro, zan koya ma wasu kalmomi, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah. Duk ran da aka karo zaka samu Allah ta ɓangaren ka yake. In wani ya kara da kai, ka san da Allah kana cikin zaman lafiya, kana cikin jin daɗi da wadata. In ka shiga tsanani shi ma ya san da kai. Ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Ka san da al'umma ta taru gaba ɗaya ta ce sai ta amfane ka da kuma, wallahi ba abin da suke amfane ka sai abin da Allah ya rubuta ma. Da ta za ta cuce ka na ba ta cutan ka da kuma sai abin da Allah ya rubuta maka, saboda an ɗaga alƙaluma na rubutu kuma takardu sun bushe. To wannan a taƙaice shine abin da yake akwai na wato Abdullahi. Amma kuma har yanzu Abdullahi da kansa ya ba mu tarihin karatun shi, shi dan Abbas. Ya ce wallahi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, lokacin shi bai wuce shekara kamar a ce 15 ba a lokacin. Ya ce amma bayan ya rasu nan nemi wani aboki na, aboki sa'a na ne, A cikin Lansaru nace masa, wani ya ce eh, ce ka gani, mu bi manyan sahabban nan tun suna da rai mu yi karatu, mu je mu tara karatu a wani tun suna da rai, kar wata rana a neme su a rasa, saboda mutuwa bata bar kowa ba. Yace sai ya ce mun lalle dan Abbas ka yau da kanka, yanzu kana jin akwai ran da za a buƙace ka ilimi a duniyan nan? Gasuwa ne, gasuwa ne, ya ta kirgan bujimai cikin sahabbai, gasuwa ne a neme ka, lalle ka yau da kanka. Ibn Abbas ya ce to sai na rabu da shi, ne ta bin kan sahabban nan, in je gidan wane a samu yana baccin rana yana kailula, in zauna a ƙofar gidan ina jiransa. Ƙasar Sahara, ka san Madina Sahara ce ƙasar, ta lulluɓe ni, ya fito ya gani cikin ƙura, ce a ibn ammi rasulillah, ya ibn ammi rasulillah, dan baffan manzo Allah, me kake a ƙofar ya baka aika na fito ba? Yace ai na zo ɗaukan karatu aka ce kana bacci. Yace shine baka aika tashe ni ba. Ce a ai da yake ilimi na zo ne mu shiga. Ya bani abin da yake da shi, in je gidan wani, ina ta bin gidajensu, ya je wajen Ubay ibn Ka'ab ya ɗauko kira'an Alqur'ani. Tunda Ibn Abbas a dukkan asanidu na makarantun kira'a sai ka same shi, kusan yawanci Abdullahi ibn Abbas jigo ne asanid na qurra, na malaman kira'a na Hijaz da na Iraq din ma duka. To wanda su suka fifice. Sannan ya bi su Abu su Sayyidina Ali ya rawaito hukunce hukunce, bi Sayyidina Umaru, ya je wajen su Abu Musa al-Ash'ari, ya je wajen duk wanda ka sani a sahabi, ya je wajen Abu Huraira. Sai da Ibn Abbas ya je ya tara manyan kogunan sahabbai gaba ɗaya, ya tara su, ya zama shine bahari, babban tekun Maliya na ilimi, radiyallahu anhu. Sai da ya zama hadisin Annabi ya tabbata akan sa, addu'an da Annabi masa cikin Sahih Bukhari, Kitabul Ilmi, Allahumma allimul kitab, ko kuma Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da dan Abbas ilimin Qur'ani, ka sanar da Ibn Abbas, ka bashi zurfin ilimi na addini, kuma ka sanar da shi tawilin Qur'ani. To wannan su ne ahlu Abbas, su ma sharifan ne. Wannan a taƙaice wanda kace maka bayani kenan. Yace shin Maulana Sheikh Ibrahim Inyas da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi sharifai ne? Allah ya saka da alkhairi. To a ma'ana ta luga ce sharifi maɗaukaki mai daraja, wallahi maɗaukaka ne masu daraja a wurin Allah. Wala nuzakki ala Allah ahadan, amma wallahi maɗaukaka ne. Duk abin da Allah zai nuna ma naka gane manyan waliyansa ne, wallahi ya ba wa Shehu Ibrahim Kaula fiye da haka. Duk abin da Allah zai nuna ma dan ka gane wani waliyin Allah ne, wallahi ya ba shi rubuci fiye da haka. Kaga wajen sharaf. Amma in kana maganan sharifai jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to wannan dai ba mu ji sun faɗa ba, ba mu ji sun rawaito a faɗe ba. Ba na mantawa wata rana irin wannan muna hira da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa karama. Wata rana na samu yanayi na yana cikin yanayi na fara'a, na jin daɗi, na ba da dama a hira. Sai wani ne ya mun fatawa, da na tambaye shi kan maganar shariftaka, sai yake ce mun ni ma ai Shehu Ibrahim Kaula ya taɓa tambaya na, ya ce mun hal antum abbasiyun, shin ku jikokin Abbas ibn Abdul Muttalib ne a sarsalanka? Ya tambayi Maulan Musho da Rubuci, shin ku jikokin Abbas ne dan Abdul Muttalib, wato ku sharifai ne ta ɓangaren Abbas? Shehu Ibrahim Kaula yake tambayin Maulan Musho da Usman Bauchi. Sai Maulan Musho da Rubuci ya ce lam ajiz zalika maktuban ya Maulana, ya ce ni dai ban samu haka a rubuce, ma'ana ban karɓa a rubuce wajen iyayena ba cewa mu sharifai ne jikokin Abbas. To sai da na ga yanayin na ya ba da dama ya ce aka raukan lahu, Laraba suna cewa la duka na biduni na ba taɓa wuta ba, taɓa hayaƙi ba wuta ba. Me ya kawo tambayar tun asali? Kuma me yasa tahadidan ya ce hal antum abbasiyun, bai ce alawiyun ko aqiliyun ko jafariyun ba? Me yasa ya tahdidan ya ambaci Abbas? Kuma me na kawo tambayar ma in ba maganar? Sai Maulana Shehu ya ce ni dai ban samu a rubuce ba. Da na matsa sai ya ja mu hadisi nan na ma'aiki alaysa manidda ali gairi abihi wa huwa ya'lam fal jannatu alayhi haramun.
Hadisin ya zo cikin Muslim, ya zo cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi da'awan wanda ba babansa ba, ya ce ubansa ne, bayan yana sani cewa ba haka ba ne, to lallai akwai haɗari, aljanna tana iya haramta kan mutum. To a taƙaice, Maulana Shehu Ibrahim Kaula a salsalarsa ana jan salsalarsa a kai cikin Quraysh ta hanyar Uqbatun Nafi'in radiyallahu anhu, mujahidin nan wanda shi ya kawo musulunci, Uqbatun Nafi'in Alfihri, wanda shi ya kawo musulunci Afirka, West Africa, shi ya jihadi ya shigar da musulunci nan ƙasashen mu, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama. To ana kai salsalansa zuwa ga Firu ɗan Malik ɗan Nadar ɗan Kinana ɗan Khuzaima ɗan Mudrika ɗan Ilyas ɗan Nizar ɗan Ma'ad ibn Adnana. Maulana Shekul Islam kenan. Maulana Shehu rubuci kuma wannan dai muhawara ita muka yi da shi. Ya ce a shi bai samu a rubuce ta aka kala, to me ya kawo tambayan tun farko? Nace har ma ina ta aka kala, to ko dai taki da yake yana ga muku ba zai ta tambaya ta yi, ni ko na bashi wannan amsa. Muna cikin fara'a da jin daɗi da hira mai daɗi da jalla wani yakan sauko lokaci matsayin inda yara ƙanana irin ɗaliban ilimi za mu yi ta hira da shi, ana fara, ana dariya, ana komai, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa karama. To wannan a taƙaice kenan. Sai Muhammad Zubair Al-Guduwi ya ce, assalamu alaikum malam, da fata an tashi lafiya. Don Allah malam, da iyaye da miji wanne ya fi daraja a gummace? Tambaya ta biyu, don Allah shin laifi ne don ka daidai iyayenka wajen daraja dole sai ka fifita mahaifiyar akan baba? To da iyaye da miji a wajen mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi haƙƙi akan ta babu kamar mijinta, babu kamar mijinta a haƙƙi. Dole ta bi shi ko da zai nemi mu'amala da ita a yanayi tana kan dabba ne misali, dan a nuna matukan ƙurewa, an san mata da kunya, zai nuna matukan ƙurewa wajen biyayya yasa ya faɗi wannan. So shi kuma tambaya na biyu, in dai ba mijin ya umarci ta da sabon Allah ba, nan kan ba ta bi shi kan sabon Allah ba. To tambaya na biyu kuma maganan iyaye, manzo sallallahu alaihi ne wani ya tambaye shi man a yana cewa ya Rasulullahi, waye ya fi cancantan in masa biyayya? Sai ya ce masa ummuk summa man, ya ce ummuk summa man, ya ce ummuk har sau uku, a na huɗu ce summa abuk. To a nan wurin saboda haƙƙin uwa yana da nauyi matuƙa, uwa ba ta haifi ɗa ba sai da ta kusan mutuwa, sai da almost ake sai da ta mutum ma sannan ta da ana zuwa lahira a dawo, da duk wata mace mai naƙuda wallahi sai da ta mutu sannan ta dawo duniya. Ana ya sai da ta mutu sannan ta dawo, saboda risk ne wanda ba wani risk da zai iya claiming life ɗin mutum instantly kamar naƙuda. Amma kuma sai da ta kai wannan hali sannan shi ya zo duniya, ta ci gaba da ɗawainiya da shi tun daga ɗaukar cikin Alƙur'ani na jinjinawa, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ta ɗauki cikin yanayi na wahala da wannan gata da rauni, wahanan ala wahanin, ga kuma yanayi na rashin daɗi, yanayi da yake sa ta ana kama ana mata dole, kuma cikin yanayi na tsanani na tilastawa wanda ɗabi'a ta tilasta mata, Allah ya tilasta mata ta yi naƙuda ɗin ta haifa, wa za ta kurhan wa hamluhu wa fisalu, ɗaukan cikinsa da renonsa har zuwa yaye 30 shaharan, wata 30. To kaga wannan yasa aka ce haƙƙi. To amma kuma idan sun saba, uwa ta ce kaza, uba ya ce kaza, akan dubi me Allah ya ce ne a ciki. Wa in jahadaka ala an tushika bi ma laysa bihi fala tudihuma, ba abin wani kan sabon Allah. Kaga daga nan an hutar da kai. A cikin su waye ya umarni da daidai da abin da Allah ya ce annabi ya ce, waye umarni da saɓani haka, sai ka bi wanda nasa umarnin ya daidai da na Allah da na manzonsa, ba tare da kuma rashin kunya ko saba ko cin fiska ba. Ana rarrashin su, ana mutunta su, ana ba su haƙuri dai a haka. Ko kai ne da gaskiya kai jayayya da iyayenka ka ba su hujja, to ka yi bijirewa iyaye, ka zama aqun lil walidain, yutabaru uquqan.
Cewa ka kawo hujja ma ka ƙure iyayenka, sai dai ka riƙa musu ladabi, ka musu a hankali, kai dai kar ka biye musu kan abin da ya saba Allah, amma ko ba ka musu ƴar ƙure ba, yi musu ƴar ƙuren ma hukuk ne. To wannan shine abin da yake akai. Assalamu alaikum, ya ce Maulana, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Tambaya ta shine, idan mutum yana ɗariƙa ya lazimi da wazifa, sai dai natsuwa na tsawon wani lokaci ya zo kuma yana so ya dawo ci gaba, ma'ana ya ajiye da yana so ya ci gaba da lazimi da wazifa, ya zai yi? Allah ya ƙara wa Maulana Shehu kusaci, amin da annabi. To tun farko alƙawari ne, kamata ya fahimci alƙawari ne. In alƙawari ne kuma kamata a cika alƙawarin an yi wa ufu bi adillahi idza hattum. So da Allah ya yi alƙawari a riƙa cikawa, a ja kunnensa, a masa faɗa, sai ya yi alƙawarin ba zai wasa da shi ba, a ja kunnensa sosai sosai, sannan sai a masa tajjidi sai ya koma. Allah ya sauke, amma ba a wasa da shi. Sai Jabir ɗan Imam ya ce, assalamu alaikum maulana, matashin da yake neman tilawa Qur'ani, wasu abubuwa ne ya kamata ya tsaya a kai, kuma wasu abubuwa ne ya kamata ya guje su har ya cimma muradinsa? To zan fara da wanda ya kamata ya guje wa. Ya guje wa dai, Imam Shafi ya gaya mana cikin Ta'limul Muta'allimi Tariqat Ta'allum. Imam Shafi yana cewa, shakautu ila waki'in su afhami fa arshadani ila tarkil ma'asi wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuta li'asi. Yace Imam Shafi ya ce na kokawa malami na Waki ibn al-Jarrah cewa wallahi wani lokaci in na riƙe karatu sai in ji ina manta, tun yana yaro ne lokaci. Yace fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya shiryar da ni ga barin sabon Allah. In dai ina so karatu ya riƙa zama, to in daina sabon Allah. Yace in fahimci cewa wa allamani bi anna al-ilma nurun, sai ya koya mun cewa ilimi da ka gan shi fa haske ne na Allah, wa nurullahi la yuta li as, hasken Allah ko ba za a ba mai sabon Allah ba. To shi abin da ya kamata mutum ya daina. Na biyu kuma ya dage da kwami, ya je wajen shi, ba zama a ɗaki a haddace Qur'ani kawai. Ka zauna a ɗaki kana sauraron ƙasar ɗin hadda, kana riƙe da kofin Qur'ani, ka juya kofin ka biya ka ji ko ka yi daidai, wane kai? Ba haddace Qur'ani haka. Dole ka je ka samu wani aran ma gangaran ya supervising haddanka, ya zo ne supervisor ɗinka, ma'ana duk yadda ka iya karantawa da kyau sai ka je wurinsa ka ɗauka, ya ma ƙari, ya baka hadda, ka je ka iya ka kawo ka bashi hadda, sannan ya ɗora ma. In dai manzo Allah sallallahu alaihi da kansa a ce Jibrilu aka turo ya saukar masa da wahayin nan, yau aya 5, gobe aya 10, jibi sura 1, gata sura, har dai Qur'ani ya haɗu. To waye mutum da zai iya zama shi kaɗai da kofin Qur'ani a ɗaki da waya mai hadda yana sauraro? Ai dole ne malami wanda zai haddan a wurinsa, wanda kuma mahaddacin ne shi. Qur'ani dole a rawaito shi wajen wanda ya iya shi. Wallahu ta'ala ala. Sai Hassan Ahmad yake cewa, assalam ya dan Allah muna so a yi mana ƙarin bayani a wannan. Mun shi ma irin wancan ne, amma shi ya ƙara akan reshen guda biyar ɗin nan. Mun faɗi Alu Abbas, mun faɗi Alu Jafar, Alu Hamza su ne ban faɗa ba, wanda ya ƙara akan wancan mai tambaya. Mun faɗi Alu Aqilu, mun faɗi Alu Ali. Hamza su ma sharifan ne, ‘'ya'yansa jikoki suna su ma suna cikin sharifai, Banu Hashim ne, tabbas wannan sharifai ne, amma duka babu kaman gidan Ali ibn Abi Talib, ‘'ya'yansa da Fatima alayhi salam bil akhas su suka fi wayannan. Amma su shi ma Hamza ‘'ya'yansa ‘'ya'yan sharifai ne. Ibn Abi Talib ya bar ‘'ya'ya musamman mata, akwai dai mace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam din ma, har ma waɗansu suke cewa ko Annabi zai aure ta. Ana yi wa Annabi ta yin aurenta, sai ce ai ba zan iya aurenta ba, saboda da ni da babanta Hamza, Suwai ba ta shayar da mu nono. Hamza baffana ne, amma kuma ɗan uwana ne na shayarwa, da haka duk ƴarsa ta haramta mu ta hanyar shayarwa. Wato a tarimu bin rada'a kenan, ba abun nan ba, ba bin nasab ba. Nasaban da zai iya aurenta, amma ta hanyar shayarwa da Suwai ba ta shayar da shi tare da mamanta, tare da babanta Hamza, ita Suwai batal Aslamiya dai wanda take baiwar Abu Lahabin, wanda ya yantar da ita, ya ba da ita kwata shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ta shayar da Hamza ma. To wannan taƙaice shine gidan Hamza. Sai Aliyu Adam Muhammad ya ce, ya shek, na daɗe ina tambaya ba amsa ba, to ya za a yi? Baka kuma rubuta tambayan ba, dama maimaitawa shi yasa wani lokaci muke ba da dama Wani sati wanda bai tambaya bai ji ba sai ya sake rubutowa wani sati. Ta tambayoyin da yawa ga sunan, wajen kusan sun kai 50 ma ake rubutawa. Za mu zauna lokaci fiye da awa 1 ko awa 1 ko minti 30 muna ƙoƙarin amsawa. To saboda kar mutane su gundura a daɗe ana yi, shi yasa sai lokacin da muka ware yayi sai mu tsaya da niyan wanda ba amsa nashi ba, sati mai zuwa sai ya sake rubuta insha Allah. Wata in ba amsa ba insha Allah wata ran za a gani amsa. Sai wannan Habibu Ibrahim Hamza yake cewa assalamu alaikum ya shek, me ake nufi da saki uku a kalma ɗaya? Saki uku a kalma ɗaya shine biyu matarsa ce ya sake ta saki uku a kalma ɗaya. Ya biyu matarsa ya ce ya sake ta, tun da mun ya saka dole faɗi saki nawa ko? Ɗaya ko biyu ko uku. To in ya sake ta saki biyu ya zauna, in ya sake ta saki uku ya zauna, musamman mu a Malikiya da sauran mazhabobi. In banda mazhabar Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani da almajiransa, su suka tafi cewa shika uku a lafazi ɗaya bai yi ba, saki ɗaya ne ba uku ba, sai in ya sake yin wani kuma, ko ya ce ukun yayi bai su zama ukun ba. Sun faɗi nasu dalilan, amma mu sauran malaman maza ko sun tafi akan cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum saki mace, shi dalilin sa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum saki mace saki uku lafazi ɗaya za a masa faɗa, ni an masa faɗa sai a gyara masa a maida shi a ce saki ɗaya. Ana da haɗin sallallahu alaihi ya rasu zamanin Abubakar haka, zamanin Umaru ya ce to jama'a sun kuntata kansu inda Allah ya yalwata, daga yanzu duk wanda suke matan saki uku za mu tabbatar masa. So sai ya zama lafazi ɗaya saki uku daga lokacin aka ɗauka saki ne. To wannan kenan shi ne yake akwai mai shi ne ma'anar saki lafazi ɗaya. Sai wannan mai suna Sayyidina Ali ɗin nan yake cewa tambaya na ta biyu, wanda ya yi sallah da mutane shine liman kuma sai ya shakube sa badi ba, ya shakube sa badi ba bayan an daɗe, to ya zai bayan daɗe sai su jiran badinsa? Aya badi ana biyan ta ko bayan an daɗe ko wata, waɗansu sun ci har shekara ma ana biyan badi. Ya lura kawai su jiransa lokacin shi kenan, su kuma sun tsira tunda ba su ji ba, su mamu ba sai ya nemi su ma ya gaya musu. Aliyu Adam Muhammad ce tambaya ta ita ce, mutum ya saki matarsa saki biyu ko ɗaya bayan ta ga jini ukunta, shin yana da damar ƙarshe mata ragowar sakin? Eh, in ya sake ta ƙari tana idda, saki yayi na bid'a ne amma yayi. Sakin mace tana jini ya ce talaqul bid'i ba talaqus sunni ba ne, amma fa yayi ko na bid'in ne kuma yayi sakin. Saboda ba wasa da saki. In ya ƙara ke mata ta saku na uku. Na biyu, ko kuma ta yi aure bayan ya sake ta, shin zai iya canza ra'ayi ya ce shi maimakon saki ɗaya ko biyun da aka sani ya cika sa mata zuwa uku? To ai bai aurenta a lokaci. In dai ta gama idda har ta je ta wani aure ko ta gama idda, ai bai da dama ya ƙara mata saki, mata ta saku. Amma tana cikin idda ne zai iya ƙara mata shika. In ta gama idda to ai ba mata ba ka sakin matan da ba matanka ba. Tana da idda ne ko zai iya sakin ta, ba ta da idda ka ai ba matansa ba ne. Idda ya ƙare, yau tana ya ɗaura aure ce ya sake ta, ya sake abin da ba nashi ba, a yanzu ba matar shi ba ne, ba wani zimma na igiyar aure da ya rage tun da idda ya ƙare. Wallahu ta'ala ala. So in ta aure ta je wani gida kuma zai sake sakin ta, ai ba matan wancan gidan ne. Sai Malam Ashiru Yakubu ya ce masha Allah ina jin. Sai Bello Belloji ya ce menene assalamu alaikum wa rahmatullahi, kaifa asbatum maulaya utabi'ukum min Cameroon wa azlubu min shiqan bayan ma huwa al-haqiqa an أجزاء الصورة وما رأى الجمهور العلماء وكيف عن الحديث الذي يتحدث عن الصورة وأن يكون البيان بالعربية أم الفلانية. جزاك الله خيرا. الحقيقة أن قضية التقاط الصور قد ورد في الحديث النهي عن الصريح عن في الحديث المشهور عن أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون.
ولكن قد ناقش العلماء هذا الحديث وأخذوا موقفا ثابتا أن الصورة الملتقطة اليوم بالآلات الحديثية لا تكون ضمن الصور المحرمة شرعا، لأنها ليس لها ظل، ليس لها ظل. لا بد أن يكون للصورة أن يكون له ظل، لا بد أن يكون له ظل حتى يعتبر من الصور المحرمة. Sai shi dan uwa wanda ya tambaya ɗazu da kamar ya tambaya, ya nemi a gaya masa hadisin da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ɗaukan hoto. Akwai hadisin da yazo ya hana yin gunki. Lokacin in an ce gunki, gunki ma hoto ake ce masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha ta ce, ya ce mutanen da suka fi kowa azaba yawmal qiyama, a ranar kiyama, mutanen da ke yin gumaka su kwaikwayi halittar Allah. To waɗannan su ne mutanen da suke za su sha azaba. Ya ga wani hoto a jikin labulen ɗakinta, ya cire shi, kuma ya nuna ɓacin rai, ya yi wannan faɗa. To shine ke tambaya me hukuncin wannan sura da ake ɗauka. Kuma abun mamaki, shi ma mai tambayan na ga hoton shi nan a shafin shi na social media, ga shi da ga hoton shi a jiki. Na ga hoto, Bello Bello ji sunansa. To ya riga sai da ya ɗauki hoton masa ne tambaye ni. To kaga ko ai shi da kansa yawa kansa hukunci. To wancan ana nufin hoto wanda yake da inuwa, gunki kenan, wanda ga kunnuwa za a gani, ga komai. Amma an raƙamu fi sau, dan akwai hadisin da ya killace illar raƙam fi sau, illar raƙam fi sau. Shi wato hoton da yake jikin zani ko jikin mayafi ko jikin takarda wanda bai da inuwa nashi na kanshi, wannan hoton ba laifi bane. Kuma shine hoton da muke amfani da su yanzu. Yanzu kan ma ko takardan babu, a cikin waya ne. So ka gani bai cikin wancan wanda aka haramta kenan, wallahu alam. Sai mai jama'a Tanko yake cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya ba mu albarkacin shi, amin. Tambaya ta, mutum zai iya yi wa ci gaba da mahaifiyansa layya bayan ta rasu? Wannan in yayi cikin a'malul birri da yake riskan mamaci, in an yi, in yayi ba komai, Allah zai karɓa, kuma tana da lada a kabarinta inda take. Tambaya na biya, hukuncin auren wanda ya ce wa matarsa kar ta fita waje, in dai ta fita to a bakin aurenta, kuma ta fita, daga baya ya ce shi bai sake ta. Ina, ai ta saku, ai bai da magana. Daga ran da ya ce mata in ta fita a bakacin aurenta, ta kuma fita, to aure ya mutu. Ana ce masa at-talaqul mu'allaq, shika da ake rataye shi kan sharadi. Sharadin na cika, aure ya mutu. Bai sai zai ce wallahi shi bai sake ta ba, sai dai in dawowa da ita zai yi. Amma saki ɗaya kan nana, saura saki biyu. In gobe ma ya ƙara ta, in ta fita aure ya mutu, an samu saki na biyu. In jibi ya ƙara faɗi, to ta saku saki uku, ba gyara. Ba wasa da saki. Ai ba wanda ya sa shi ya faɗi haka, ba wanda ya mata dole. In dai faɗa kan ta saku, in dai ta fita, ai yanzu sakin ba hannunsa yake ba, ya rataye sakin akan faruwan wani abu, kuma abin ya faru. Har malamai suka ce in ya rataye sakin akan abun da dole ya faru, misali ya ce in kin wayi gari, in dai gari ya waye gobe kin saku, suka ce to tun kan gari ya waye mata saku, tun ai garin zai waye. Amma in ya rataya shi akan abun da ke da possibility da impossibility, shine in kin fita aure ya saku, amma in kin zauna da saku. Kaga wannan da possibility da impossibility duk daidai suke, akwai yiwuwan fita, akwai yiwuwan rashin fita. Amma wayewan gari zuwa gobe da safe ko in ƙarfe 3 ta yi, ai lokaci ko ake jira, ta saku. To amma in fita ne, lalle ta fitan kan aure ya saku, sai dai ya zo ya janye kafin ta fitan fa. Amma in bayan ta fitan ne, aure ya saki. Amma in ba ta fitan bai ce na janye wancan magana, to shikenan. Amma in har ta fitan fa, aure ya mutu, bai da iko akai. Amma kan ta fitan yayi waya ce ɗazu na ce in kin fita aure ya mutu, yanzu na janye, to shikenan. Daman at-talaqul mu'allaq Shika ne ratayayye da aka an cire shi daga rataye shi da aka yi, ya rataye da wani aiki in ta yi. To sai wannan yake, assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka lafiya da ilimi, amin. Yace tambaya ta ita ce, shin ya halasta macen aure ta je islamiyya a koya mata karatu, kuma namiji shine malami mai koyarwa? To mukan dai malaman mu wallahi sun ce wannan bai halatta ba. Allah ya ƙara Maulana shi daraja da ɗaukaka, cewa namiji shi kaɗai ya keɓe da zallan mata a matsayinsa na malamin su matan aure ya koya musu karatu da sun zai koya musu karatu, wannan bai halatta ba, saboda matan wani ne, shi ba cikin mutane da suratul Tauba ta faɗa, suratul Nuri ta faɗa, kullul mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yujzuna illa ma zalma wa lidrina bi khumrin ala jubin wa la yujzuna illa li bu'ulatihinna ɗaya, aw aba'ihinna biyu, aw aba'i bu'ulatihinna uku, aw abna'ihinna huɗu, aw abna'i bu'ulatihinna biyar, aw ikhwanihinna, aw bani ikhwanihinna, aw bani akhawatihinna, aw nisa'ihinna, aw ma malakat aymanuhunna, aw ittabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali, aw at-tifli allazina lam yazharu ala awratin nisa. Bai cikin waɗannan 12n, to bai ba yadda za ya sa su a gaba, ko da yaya cewa zai koya musu karatu, matukan ba sa cikin 12n nan. Na farko ya zama shine mijinta, to zai koya mata karatu. Libulata aw abai na ko baban mijinta, aw abai bulati ko babanta, aw abai bulati na ko baban mijinta, aw abna na ko ɗanta, aw abna bulati na ko ɗan mijinta, aw bani ikhwani na ko ƴaƴan ƴan uwanta mata, aw bani akhwatin, aw ikhwanin na, aw bani ikhwanin na, aw bani akhawatin na, wato dan uwanta namiji, dan dan uwanta namiji, dan ƴar uwanta mace, aw nisa'in na ko mace ƴar uwanta, aw ma malakat aymanuna ko bawanta, shi ma ya haramta aure ta. Yana bawanta in ba yantar da shi akai ba. Aw tabi'ina gairi ulil irbati, sai kuma mutanen da sun tsufa kucub, suna yawo suna bin mutane suna bara, bai da alamar sha'awar mace a jikinsa kwata-kwata, gairi ulil irbati min rijali, aw tiflil lazina lam yazharu ala aurata, ko yaro ƙarami da bai san ma amfanin mata ba, kararrami. To kaga in ba cikin 12n nan ba kan ba zai yi a ce wai ya sa su a gaba ya ce shi malamin su ba ne. To sai Abubakar Magaji Kara ya ce masha Allah. Sai Shanu Sahanunu ne sunan Malam Sahanunu, malamin maza ba, shi ma ce masha Allah. Yana ganin mun zo ƙarshe da yau kam, alhamdulillah mun amsa kusan dukkan tambayoyin, mun gode Allah. Allah ya mana muwafaka, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, da muka Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatima wa lika ka ta kibla kula da zuwa ila da bisa. Alhamdulillah, assalamu alaikum.